To Donald Trump fa ya ƙi yadda ya haɗu da Baba Bola Tinubu. Fa jama'a, har da Donald Trump ya shirin kawo Najeriya fa ba da wasa yake ba, da gaske yake. Domin na farko ya ƙara maimaita ɗazu nan a bidiyo, sannan na biyu har yanzu ya ƙi yadda ya zauna su haɗu da Baba Bola Tinubu. Na uku kuwa an wayi gari ƙasar Chad maƙotan su ma sun rufe borders da Najeriya saboda tsoron kada jini ya shafe su. Ma'ana kada halin Donald Trump ya shiga ƙasar su. Na rasa mata ina zan fara. Na farko Donald Trump ya kun san da farko ai rubuce a Twitter, ya ma saki bidiyo yana faɗa da bakinsa a inda yake cewa America ba za ta yadda ana kashe Kiristoci a Najeriya ba. Na biyu kuma, idan ba ku manta ba, ai Baba Bola Tinubu ya buƙaci da ya zauna Donald Trump domin a tattauna a san me ke faruwa. Yanda za a gaya muku ba wai gaskiya yake son ji ba, ya ma ƙi yadda ya zauna da Baba Bola Tinubu. Domin su fadar shugaban ƙasar Najeriya cewa suka yi Baba Bola Tinubu zai zauna da Donald Trump a cikin 'yan kwanaki masu zuwa. Sun ce 'yan kwanaki, kuma suka fito suka ce ai an ma fasa tafiya ma haɗuwa da shi ɗin, za a haɗu da shi a meeting ɗin G20 summit da za a yi a South Africa. Mutane suka ce ai ba ma sai kun gaya mana, mun san da cewa Donald Trump ya ƙi yadda. Domin ai ba zai yadda a haɗin ba, ya san gaskiya, ya san abin da ke faruwa, yana da interest in shi. Sai kuma na uku, ƙasar Chad sun rufe borders da Najeriya biyo bayan jin labarin Trump, domin suna tsoron da cewa fa kada 'yan ta'adda ko 'yan Boko Haram ko ma 'yan suwaye daga Najeriya su shiga musu ƙasar su je su musu ta'addanci, ko kuma shiga ƙasar su je su ɓuya, Donald Trump ya zo yana neman su a same su a can aje a kai musu hari. Halin zai Chad sun ja boda din sun rufe. Shugaban ƙasar Niger, Chad ya ce ba ya toshe ya hana 'yan Najeriya shigowa bane, a'a, baya so su gudo ne su zo su ɓuya a cikin Chadi. A shugaban ƙasar Chadi Mohammed, mun san me kake nufi, babu wani kwana kwana. Saura shugabannin Niger kuma, ku yi abin da kuka dama da wannan bayanin da kuke ji daga bakina. Ba zan ce muku ga abin da za ku yi ba. Babban abin da yake ban takaici akan wannan lamuran shine har yanzu wasu gani suke wannan harin da ƙasar Amerika ta kawo abu ne na wasa. Wallahi ba abu ne na wasa ba, kada ku ja da nisa. Ku tambayi irin wanda yaƙin irin Boko Haram yasa suka yi gudun hijira, suka canja garuruwan su, ko kuma suka shiga wannan camp ɗin da ake zama. Su ba ku labarin me tashi hankali, kana ji kana gani a raba ka da 'yan uwanka, ku zo kuna kwana da kai da mamanka da babanka da ƙannanka da mata da maza a waje ɗaya. Zaman lafiya ya fi komai, musamman ma a wannan kan da mu idan mu kowa ga da cewa Donald Trump akwai wani manufa a ran shi. Yaƙin da ake a Ethiopia yanzu ba a kashe Kiristoci, sauran yakunan da ake a ƙasashen Afirka duk ba a kashe Kiristoci, me yasa bai damu da su ba sai Najeriya? Kamata ya duka inda ko ina zaka kai ka tura irin waɗannan bayanan su je inda su je fa ka yi ta hanyar share ne, ta hanyar duk abin da zaka yi, domin wannan abin fa ya kamata mu haɗa ƙarfi da ƙarfi. Allah sa mu dace.